Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka rubuta sanarwa, za mu kawo muku hira da DG, Director Campaign na Kwankwaso and Abba, da kuma 'yan majalisun jiha da na tarayya na karamar hukumar wato Gwale, wanda aka fi sani da Honorable Muktari Gwari ko Honorable Muktari Abdullahi Galadanci, duk sunansa ne kuma fitacce ne, ko da zan ce kuna jin tallan da ya ɗauka ma nauyi na Abba Kabir Yusuf a kafafen yaɗa labarai, wanda yake motsa mutane akan su fito a yi zaɓe. Kuma ya shigo ne za mu tattauna da shi game da ƙoƙari da ake tiri-tiri da aka yi a zaɓen Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da kuma me za a fuskanta yanzu a zaɓen mai girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Sunana Nazir Goron Dutse, haka nake tare da ku. Wannan burma ne maka barka da shigowa wannan shirin namu.
Barka da ya gida.
Alhamdulillah. To honorable, kai ne za mu ce kana ɗaya daga cikin director campaign na Abba da kuma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A gurguje ina saka ɗan shafa mana kan yadda zaɓe ya gudana da kuma yadda aka yi tiri-tiri har aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya kafin mu shiga zaɓen da yake tunkara mu nan da kwana 3 ko 4.
Jama'a, assalamu alaikum. A farko muna biyu ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko kafin ce komai, zan fara yaba jagoranmu a Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya baki ɗaya, bisa ga wani ilhama da Allah ya masa na ƙoƙarin canza siyasar Najeriya daga siyasar kuɗi zuwa siyasa ta cancanta. Abin da ya sa ne wannan magana shi duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano, ban san sauran jihohi ba, jiha ta na sani, ya san cewa wannan zaɓen da muka shiga na shugaban 2023, shugaban ƙasa da sanata, ɗan majalisar tarayya, babu wanda muka yi amfani da wani abu don mu bashi ko don mu nuna masa ka zaɓe mu. A'a, abin nan dai da yake nuna mana, ku zaɓi cancanta, ku zaɓi mutumin da kuke ganin in kuka aike shi zai iya kai aikin. To wannan aƙida ta koya mutanen Kano jajircewa, ta koya mana jajircewa, kuma mun ga fa'idarta, kuma muna gode wa Allah akan wannan.
To, amma honorable, ya kake ganin jagora Sanata Rabiu, capacity ɗinsa da ya kafa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya? A hakan da aka yi ba a samu nasara ba, an samu za a ce wani winning ne ko kuma wani motsi jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa a 2027 na fitowa takarar jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ko ko a jiki ya sanya za a koma a baya?
To ai mu mun ɗora daga ran da aka gama zaɓe, aka sanar da zaɓe, mu mun ɗora 2027 ai har ta zo. Ai shi ɗan Kwankwasiyya kullum cikin aiki yake. Sai haka ni wannan abun ina so nuna duniya, ni a gurina da kuma duk ɗan Kwankwasiyya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ci zaɓe. Domin a tarihin duniya ba a taɓa ɗan siyasar da ya door to door campaign irinsa ba. Kuma ba a taɓa ɗan siyasar da ya zo ya motsa mutane, nuna mutane ga abin da ya dace a yi ba. Kawai abin da duk masu kallon mu ko sauraron mu za su ce, to ya aka yi ba a samu ƙuri'u ba? Nan ce to abin da ke so nuna mutane, har yanzu idan ba Allah ne ya kawo mana tallafi, Allah ya cire mu daga cikin wannan talaucin da aka kawo ga mutane na ƙirƙirar da aka yi ba. Har yanzu wannan talaucin da aka ƙirƙira, ai an ƙirƙire shi ne don siyasa.
Saboda zaɓe.
Saboda siyasa. Sai da aka idan lokaci ya yi kawai za a yi amfani da shi ne a ɗan fito da wani a raba mutane su ci su zo su zaɓe su. Amma magana ta gaskiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi ƙoƙari, ya yi abin da ba a taɓa yin sa ba a tarihin Najeriya kaf na siyasa. Kuma duk wani ɗan Najeriya mai son siyasa kuma mai son dimokuraɗiyya ta ci gaba, ya san Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya cancanci a yaba masa, kuma ya yi abin da wani ɗan siyasa bai taɓa yin sa ba a kafatanin Najeriya. Misali, ba na jin tun kafin a haife ni ko bayan an haife ni ko kuma da wayona ko zuwa yanzu, akwai siyasar da wani ɗan siyasa mai neman shugabancin ƙasar nan da za a ce ya zaga local government 500 na Najeriya, mafi ƙanƙanta local government 500, ba ta sama ba ta ƙasa, ba a taɓa yin sa ba. Wannan ya nuna yadda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya damu da matsalar Najeriya da matsalar da mutanen Najeriya suke ciki. Zaɓe ba mu san me Allah ya ajiye mana ba. Allah ya sani muna neman canji. Ba mamaki lokacin ne bai ba. In lokacin ya yi, mun tabbatar za mu ga canjin, kuma in Allah da muna sa rai 2027 ta mu ce da yardar Allah.
Yanzu kun a Kano da 'yan majalisu nawa kuka samu?
A Kano muna da 'yan majalisu 18 a cikin 24. Muna da sanata guda uku a cikin.
Ga guda biyu a cikin guda uku.
Mm.
Ko ba komai, mutumin da ya shiga zaɓe ba kuɗi, ba shi da ko kansila a gwamnatin Kano.
Mm.
Wanda ka ce ai ya samu wani tallafi.
Mm.
Ya zo aka yi fafutuka, ya bankara, ya ƙwaci wa'annan. Wa'ancan ɗin ma duk mutumin da ke Kano ai ya san me ya faru. Su ma ɗin ai mu cinye du muka yi.
Eh.
To amma yanayin shi mai gidan namu ko yaushe an tashi zai ce baya son rigima, baya son tashin hankali, duk uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Da 'yan APC da mu za a ga yawanci wa da ƙani ne, uba ne da ɗa, ya da ƙanwa ake fitowa a yi zaɓen.
Mm. Mm.
To mun yi rigima, ya ga mun yi rigima tsakaninmu ne. So wannan ita sa in wani abu ya faru sai mu kau da kai kamar yadda yake gaya mana, mu kau da kai.
Gaskiya.
So mun kau da kai a wasu gurare, amma ba zaɓe aka ci ba, mu mun sani.
Mm. To, ba za mu ɗan ajiye ka nan mu ɗan shiga harkar zaɓen da yake tunkarar mu na nan jihar Kano.
Na'am.
A nan da 'yan kwanaki wanda bai wuce 3 ko 4 ba za a gudanar da zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Wane ɗamara aka ɗaura? Saboda kaga wannan zaɓen da ya wuce ai za a ce an ɗau darasi.
To. Gaskiya.
To wannan kuma wane ɗamara aka ɗauka na tunkarar wannan gagarumin yaƙi da za a ce yake gabanmu gaba ɗaya na kan ganin an ƙwato goruba a hannun kutare?
To ai kamar yadda ka faɗa, karɓar goruba a hannun buzu ba ta da wahala.
Eh.
Amma dai mu koma tambayar da kai mun. A ɗamarar farko da tarbiyya da muka samu ita ce mu ɗamarar mu ta farko ita ce addu'a.
Eh. Mm. Na'am.
Muna cikinta kuma muna yin ta kuma ba za mu daina ta ba.
Na'am.
Wannan ita ce abin tarbiyyar mu ta farko da muka samu a wajen jagoranmu.
Mm.
Ɗamarar mu ta biyu, kamar yadda muka saba, mun ci gaba da kamfen ɗin mu door to door, muna wayo da kan al'umma, kuma ai ka sani na sani, kuma duk wanda ke duniyar Najeriya ya sani 2019 ma ai ba su ci zaɓe ba.
Mm.
An yi amfani da wasu 'yan dabarbaru ne aka tura zaɓen aka ce inconclusive, wanda cin amana da ha'inci da aka yi mana, wanda waɗanda suka yi wannan tsarin gaba ɗayansu suna ina, ai sun ɓata a siyasar Kano. Kuma wani abu da nake so in gaya ma wanda baka ko ka sani ko in tuna ma shine siyasar Kano gaba ɗaya ta mutum ɗaya ce, ko ana so ko ba a so, ta Kwankwaso ce. Ganduje yaron Kwankwaso ne. Yaran Ganduje taƙamarsu mai gidansu Ganduje, to kaga sun zama yaran yaran Kwankwaso. So siyasar Kano gaba ɗaya yaran Kwankwaso ne suke kiɗan suke rawarsu.
Na'am.
So zancen ƙwace goruba a hannun buzu ko wani abu duk bata taso ba.
Eh.
Ai ba rigima za a yi ba.
Mm.
A zo a kasa ɗin, a ƙyale masu zaɓe su yi zaɓe su ga me za su ɗauka.
Mm. Mm.
A wancan zaɓen mun ga me suka yi. Akwai abubuwa na al'umma da aka ba su su ba al'umma, wanda ina ma so in amfani da wannan lokacin dama in gaya wa mutane duk wanda ya zo da wata shinkafa, duk da shinkafa mun samu labarin ita ta lalace. Duk wanda ya kawo muku taliya, taliyar nan ce da BUA suka bayar. Mun san BUA ya ba da ta kai tirela 100 na taliya a raba mutanen Kano lokacin corona.
Mm.
Akwai taliya da Dangote ya bayar lokacin corona a raba wa al'ummar Kano da siga da waye, duk sun tattara da mai sun ɓoye.
Mm.
Su ne yanzu suke fito da su suke kamfen da su. Jama'a Kano, ku karɓa, haƙƙinku ne, kuma ku zaɓi cancanta. Kullum maganar mu ku zaɓi cancanta. Domin me? Kowa ya san ai ba za a haɗa ba.
Mm.
Ai kamar kai ne ka aje baƙin yadi da farin yadi a duhu.
Mm.
Ai ka san wanda za ka gani.
Eh.
To shine kwatankwacin APC da jam'iyyar mu ta NNPP a Kano.
A Kwankwasiya. To amma za ka ji wani raɗe-raɗi da ake tasowa cewa malamai da mutanen gari, gwamnatin Kano ta haɗa kai da wasu mutane kan cewa akwai wasu abubuwa da aka taso na wani abu da ya faru a baya ake son a laƙaba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kana da wannan labarin?
To na gan shi a social media, kuma ni da na gani ina ganin abin ne wata magana ɗaya.
Mm.
Akwai na kira wani lauya na muka yi magana ce kaji wani abu na ya kai ina so in shigar da kes a kansa. Ko ba maganar da wani yaro ya yi cewa wai sun yi magana da Abba Kabiru Yusuf, Abba Kabiru Yusuf ya ce idan ya ci zaɓe zai saki malam, ko ba nan ba.
Eh. Ba shi.
Wannan magana ba a yi ta ba. Kuma har yanzu muna jira mu ga su lauyoyin da suka shigar da ƙara wani mataki za su ɗauka a kansa.
Mm.
Domin me? Lokaci mun san wasu ne suka sa shi yayi wannan abun.
Mm.
Domin Kano gari ne na masoya Annabi. Kuma duk wanda ya taɓa hurumin Annabi a Kano mun san ba zai tsira ba.
Mm.
Saboda haka shi ne ake so a yi amfani da wannan, tunda siyasar kuɗi ba ta yi nasara ba, siyasar cin mutunci ba ta yi nasara ba, siyasar daba ba a yi nasara ba, to bari a shigo wa mutanen Kano da siyasar addini da son Annabi.
Ah. Mm. Addini. Mm.
Ina maya tabbas, na rantse da girman Allah mutanen Kano ba mahaukata ba ne.
Mm.
Mutanen Kano ba jahilai ba ne. In su wanda suka shirya wannan abun da jahilan da suka shirya da kuma jahilan malamai. Ka san akwai malami jahili wanda ga gaskiya san gaskiya ce ƙi binta saboda son zuciya, nan sunansa jahilin malami.
Eh. Mm.
To da jahilan malamai da kuma jahilan gari wanda dama ba su da ilimin addinin ba su san Allah ba.
Mm.
In suka haɗu za su yi wani abu. To abu ɗaya yake faruwa a ƙarshe, abun zai zama abun kunya ne.
Mm.
Ai mu Allah muka riƙe, kuma Allah ya gaya mana idan muka riƙe shi Akwai hadisi na Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa idan duniya za su taru don su amfanar da don su cutar da kai, ba za su cutar da kai komai ba face abin da Allah ya kaddara ma. Haka da duniya za su taru don su amfanar da kai, su ma ba su amfanar da kai da wani abu ba. Mu abin da muka ɗauka kaddara ta mu ta zo, domin Allah ne ya ce in ya jarrabe ka kai haƙuri zai saka ma. Allah ya jarrabe mu 2019, kowa ya ga me ya faru a garin nan, hatta kai akwai mutanen da suke zagin jagoran cewa ba laifin kowa ba ne, laifin jagora ne, ai da ya bari an fito an yi rigima, wannan rigima mu ma mun iya. Muka ce a'a, mu a sunna ta Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama duk abin da ake akwai shugabanci, kuma shugabanci shine jagoran mu, shugaban mu shine jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ya ce mu haƙuri, mun yi haƙuri.
Na'am. Mm.
Kuma a gaban mutane ya fito yake cewa mutanen nan sun zalunce mu, Allah ka isan mana. Kuma duk wanda ke jihar Kano ya ga Allah ya so mu isan mana.
Mm.
Daga zaɓen da muka yi na baya ya tabbatar Allah ya fara saka mana.
Mm.
Sai da haka kawai abin da zan kira ga mutane, duk wani jita-jita da ake, duk wani abu da ake, mun san waye Abba Kabir Yusuf. Dan dangi ne, mun san asalinsa, mun san gidan da ya fito, mun san zuri'ar da ya fito, mun san su waye iyayensa zuwa kakanninsa a tarihi ga sun gani. Bai fito daga gidan da za a yi wancan alaƙar da shi don a ci mutuncin manzo ba, ƙarya ne. Saboda haka wannan tana nan a ƙasa, in lokaci ya yi mutane za su ga kafin ma zaɓe ko bayan zaɓe za mu ɗau mummunan mataki akan wannan abu, domin ba mu yadda ba sai ya faɗi wa ya sa shi suka yi abun, kuma sai mun nuna wa duniya cewa ga shi aka yi, ga kuma waɗanda suka shirya aka yi abun nan insha Allah.
Mm. To a gurguje za mu ce duba da yanayin lokaci, a me ka yi wa ƙaramar a matsayinka na darakta kamfen na Gwale, ka shirya kuma ba wani ɗar da kake ji? Saboda za ka lura akwai shugabannin, zan ce shugaban jam'iyyar adawa a wannan ƙaramar hukumar, akwai waye waye waye. Ba ka jin wani ɗar a wannan ƙaramar hukumar taka tunda a hannunka aka danƙa ta kuma?
Ni wannan magana ma da kai ka tuna min wani abu. Na ga wani bidiyo yana yawo, wani yana cewa wai an ce sojoji sun daki ɗan sarki, ƙarya aka yi.
Eh.
To abin da aka yi a duk wanda ke gidan Galadima Girls Primary School ya ga me ya faru.
Eh.
Ai mu abin da ba ma so, ai shi sharri Allah ya hana, ko da mutum ya wani abu na rashin kyauta Allah ya ce ya ka sirranta masa.
Mm. Na'am, na'am.
Domin me, akwai zan iya tuna kissa na malamai su gaya mana, akwai wani mutum da aka cewa idan da zan zo in samu matata da wani suna zina, me ya dace in yi? Sai ake cewa in zai ka ɗau mayafi ka lulluɓa musu, kaga ya sirranta su.
Mm. Mm.
Wanda wancan abin da kai su da Allah, wannan shi muka yi masa. Ba ma so a nuna duniya me yayi ko me aka yi masa, a babu ruwanmu, ya je shi da Allah.
Mm.
Domin ai kalmar da ya faɗa ne ta biyo shi cewa ranar zaɓe kar Allah ya kiyaye, kuma kowa ya ga ranar zaɓe Allah bai kiyaye ba kuma.
Mm. Iya tsaya. Eh.
So wannan ba wani abu ba ne. Game da shirin Gwale, ai Allah ne yake ce mana ka tuna da ni kana cikin yalwala da jin daɗi, ni kuma zan tuna da kai sanda kake cikin tsanani.
Eh. Eh. Mm.
Duk ɗan Kwankwasiya tun daga 2019 da aka gama zaɓe muka ɗaga hannu muke cewa Allah ga mu, Allah ka tausaya mana, Allah ka dube mu, Allah an zalunce mu ka saka mana.
Na'am.
Ai ce ni na san mutumin da ni da shi yake gaya mu cewa duk ɓata lokacin da kuke a banza.
Mm.
To kaga lokaci yayi, yanzu kuma za a shiga tsananin ranar zaɓe, mun tabbatar Allah zai taimake mu.
Eh.
Ni ina da wannan yaƙinin kuma ba na ɗar mutanen Gwale, 'yan halak ɗin Gwale, wanda 'yan asalin Gwale kuma halaliyar Gwale, wallahi ba za su zaɓi komai ba, ba za su zaɓi kowa ba ba Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
Mm.
Ka rubuta ka ajiye.
Mm.
Na kawo ƙuri'a dubu ɗan majalisar tarayya 40,000 da wani abu, na kawo wa His Excellency Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙuri'a kusan 60,000 da wani abu. Abba ina sa rai zan kawo masa ƙuri'a 100,000 da yarda Allah. Wannan na cika baki kuma za a ga me za mu yi.
Eh.
Bara ko wancan zaɓen mun samu 50,000 da wani abu, su rubuta su ga me za mu kawo bana in Allah ya yarda.
Wannan shekara. Eh, to me saƙonka na ƙarshe ga al'umma na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya da ma ƙaramar hukumar ka ta Gwale?
Farko muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma muna gode wa al'ummar jihar Kano musamman na ƙaramar hukuma ta Gwale da suka fito suka yi zaɓe ranar 25 ga wata.
Mm.
An yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Duk da a wajen collation center an samu wasu mutanen banza sun zo sun nemi su tada hankali har sun ɗan tattaɓa wasu, amma alhamdulillah wanda suka ɗan jiji ciwo suna duk wasu ma daga ciki sun samu sauƙi kuma sun fara harkokinsu.
Mm.
Kira na ga al'ummar jihar Kano da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Gwale shine a fito da sassafe kamar yadda aka saba. Kuma yadda muka saba fito nan mu fito da in wancan mun fito mu 100 da asuba, to wannan asuba in Allah da mu 1000 za mu fito, kuma za su sha mamaki wallahi.
Mm. Mm.
Duk shirin su su yi shiri. Abin da nake so in gaya musu a ƙarshen jawabi shine wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Duk abin da mutum ya tanada mun shirya masa.
In kuma ka shirya yaƙi da Allah, ga ka gashi.
To, kun je da muka kasance da DG na ƙaramar hukumar Gwale, wato Honorable Mukutari Gwari, wanda yana daidai za a ce Honorable Mukutari Abdullahi Galadanci, wanda za ku ji tallansa na tallan zaburar da mutane ku fito a yi zaɓe ya karaɗe kafafen yada labarai a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. A madadinsa da wannan kafa ta wata murya Kwankwasiya da Nasiru Abdullahi Dala da yi wani bidiyo kai tsaye, ni suna na Naziru Goron Dutse nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.